بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل وليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا زوجة ولي الله. السلام عليك يا أم الحسن والحسين ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri da muke kawo muku, wato mai taken sadaukarwan Sayyida Zahara salawatullahi wa salamuhu alaiha. Ko ba komai, idan har masu kallo suna bibiye da mu a wannan tasha, ba su manta ba, mun ɗauko bayani dangane da abin da ya shafi sadaukarwa, wanda a farko mun yi bayani cewa menene ma'anan sadaukarwa ɗin ma a luga da kuma istilahi, wanda malaman luga na Larabci suka yi mana bayani cewa wannan kalma ta at-tadhiyya tana da faɗin gaske, tana da ma'ana wanda yake ma'ana mai faɗin gaske. Shi ya sanya ya zamto a maudu'i ɗin muka kwatanta shi kaman kogi ne ko kuma kaman birni ne da mutum ya shiga yana neman wani abu, ko kuma kogi ne da ya je zai ɗebo ruwa wanda ba zai taɓa kaiwa ga haddin da za a misalta shi ya gama ɗeba wannan ruwan ba, illa iyaka a ce ya ɗan ɗebi abin da ya samu. Shi yasa mu ce to dangane da abin da ya shafi wannan sadaukarwa ɗin yana da nau'o'i daban-daban. Kuma ko ba komai a zaman da ya gabata mun yi magana akan nau'o'i guda biyu daga ciki, wanda insha Allahu yanzu kuma zai zamto mun ɗora a nau'i na uku na sadaukarwan Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Ko ba komai a wancan zamanmakin mun tunatar da juna cewa menene hadafi na wannan tunatar da juna da muke yi dangane da sadaukarwa na Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Alhadaful asasi shine ya zamto mun ji nau'o'in sadaukarwan, mun ji yadda ta yi sadaukarwan, sannan kuma mu yi ƙoƙari ya zamto mun ɗabbaƙa a rayuwarmu. Wannan shine babban hadafi. Muƙaddara ƙila in akwai wani wanda bai taɓa jin nau'i daga cikin waɗannan nau'o'i na sadaukarwan ba sai yau, to muna fata ya zamto daga lokacin da muka ji ɗin nan ya zamto mun yi ƙoƙari wajen ɗabbaƙawa, mun yi ƙoƙarin wajen tsarawa domin samar da canji a rayuwarmu. Wannan shine babban hadafi na asasi na wannan. Ko ba komai abu ne da yake a bayyane cewa su a'immatu Ahlul Bait alaihimus salam ƙuduwa ne gare mu, ababen koyi ne gare mu, model ne gare mu, wanda ya kamata a ce a har kullum ko ya zama wajibi ya zamto muna kallon su a matsayin madubinmu da za mu gyara ayyukanmu, ko da za mu koyi ayyukanmu, ko da za mu ɗabbaƙa ayyukanmu. To nau'in sadaukarwa na uku da za mu yi magana shine akan abin da ya shafi haƙuri na Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Wannan ɗaya ne daga cikin nau'o'i na sadaukarwa da ta yi, wanda ko ba komai wannan sadaukarwa addini ya gani, al'umma da su rayu da ita sun gani, kai hatta mu da muke rayuwa a wannan lokaci mun tabbatar da wannan al'amari ɗin ta hanyar labaran da manzon tsira manzon rahama ya ba mu, wanda kuma kowa ya sani cewa la yantiqu anil hawa. Haka a'immatu Ahlul Bait ɗaya bayan ɗayansu yanda suka ba mu labari na cewa ga yanda wannan mahaifiya tasu ta kasance, ga irin haƙurinta, ga yanda ta yi haƙuri a wuri kaza, ga yanda ta yi haƙuri a wuri kaza. Saboda haka wannan wani abu ne da yake bayyananne, illa iyaka Mu ƙara tunatar da junanmu, domin ana cewa wato ka tunatar domin tunatarwa tana amfanin mumini ne. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Saboda haka muna tunatar da kawunanmu ne akan abubuwan da muka sani, domin ya zamto a har kullum muna ƙara memorizing ɗin shi, muna ƙara kai kawo, muna ƙara tunawa da shi, domin ya zamto ba mu gafala ba, mun ɗora daga inda muka tsaya a har kullum. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi haƙuri, haƙuri ƙurewa na haƙuri. Wato matakin haƙuri kamar yadda muka sani mataki-mataki ne. To ta kai ƙure mataki na ƙarshe wurin yin haƙuri. Kuma wannan haƙuri ta yi ne, ta yi wannan tahammuli ne a hanyar Allah. Hadafinta shine mene? Kamar yadda mu faɗa a baya cewa duk abin da za ta yi, abu na farko da take fara sanyawa a gaba shine za ta yi ne domin neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine shi'ar ɗinta a dukkanin ayyukan da take yi. Dukkanin ayyukan da take yi sai ta yi wannan ƙudurtawa, kuma haka in za ta koyar haka take koyarwa cewa duk abin da mutum zai yi ya zamto abu na farko da zai fara sanyawa a gabansa cewa wannan abin da zan yi ko wannan abin da zan bari zan yi ne domin neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko zan bari ne domin neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisi na farko da za mu so mu kawo, wanda so tari mukan kawo domin ya zamto a wani shaida cikakke wanda ba wani na nesa ba ne, na kusa ne ke ba da wannan shaida a kanta, wanda kuma shugaban muminai ne, maulal muwahhidin ne, amirul muminin ne da sauransu. Imam Ali alaihi salam yake cewa wallahi, mu duba mu gani da mene ya fara da rantsuwa. Mun san kuwa ma'asumi alaihi salam ya yi rantsuwa akan abu, mu ba mu da shakka ko bai yi rantsuwa ba ya ce ga yanda abu kaza yake a matsayin shi na ma'asumi, a matsayin shi na wanda bai kuskure, bai saban Allah, bai mantuwa, to babu shakka wannan kat'i ne, yaƙini ne, babu shakka a ciki. Amma saboda ya mahimmantar da abin, saboda ya nuna haƙiƙanin al'amari ɗin, saboda ya nuna girman al'amari ɗin, saboda ya nuna yaƙinin da yake da shi akan al'amari ɗin, ya fara da cewa wallahi ina rantsuwa ga Allah, ina rantsuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Laqad ra'aytu Fatimata alaiha salam wa qad jara dam'u ala khaddiha. Al-Imam Ali alaihi salam maulal muwahhidin yake cewa wallahi ni ɗin nan na ga Sayyida Zahara, Sayyida Fatima alaiha salam binti Rasulillah, ummu abiha as-siddiqatu tahira alaiha salam, hawaye na zuba daga idanta, yana zuba, gashi dai yana zuba. Wa hiya taqul ya abata ba'adak dhallat quwwati wa dha'ufat azimati aw wa dha'ufat azimati. Take cewa ya babana, wallahi na yi ma'ana an gama kakkarya ni, an gama raunata ni, an kuma gama kaiwa ƙurewa wurin raunatar da ni. Wato wannan misali take nuna na irin nau'in cutar wanda aka yi mata, an sanya ta a wani hali mai tsananin gaske, an raunatar da ita, an karya azuma ɗinta. Diyar manzon Allah fa, Wanda manzon Allah yake ambatanta da cewa uwar mahaifinta ko mahaifiyan ko uwar mahaifinta, ummu abiha, saboda tsaban yadda take kula da manzon tsira manzon rahama. Kuma manzon Allah ya faɗi ba a waje ɗaya ba biyu ba uku ba, yadda yake misalta irin son da yake mata, ya kwatanta cewa ita tsoka ce da gare ni, ina son Fatima, Allah na son Fatima, Allah na fushi da fushinta, Allah na yarda da yardanta. Ire-iren waɗannan hadisai wanda da aka ji su daga baki mai tsarki na manzon tsira manzon rahama. Amma bayan manzon Allah ga irin halin da ta faɗa, ga irin cutar wanda aka yi mata, tana ji tana gani. Wannan hadisi idan mutum ya koma Bihar al-Anwar juz'i na 43 shafi na 173, lalle zai sami wannan hadisi da Imam Ali alaihi salam yake ba mu labari irin yadda Sayyida Zahra take zub da hawaye, take kuka, take kai karanta wurin manzon tsira manzon rahama na irin cutar wanda ake yi mata. Akwai wani hadisin daga al-Imam Sadiq alaihi salam yake cewa ma ruzi'at ummata bi mithli ma ruzi'at bi Fatimata ba'da abiha. Wato bai ga ba a cutar ba. Al-Imam Sadiq alaihi salam fa, mu dubi girman abin, yake cewa ba a cutar da wani mutum ba, ba a cutar da wani bawa daga cikin bayin Allah ba. Ma ruzi'at ummatan bi mithli ma ruzi'at bi Fatimata ba'da abiha. Wato bai ga wani bawan Allah da aka cutar ba kamar irin Sayyida Zahara, kamar irin cutar wanda aka yi wa Sayyida Zahara alaiha salam, Sayyidatu nisa'il alamin. Tare da wannan matsayi nata, tare da wannan daraja nata, amma wannan al'umma irin sakayyan da ta yi ma manzon tsira manzon rahama kenan akan wannan ɗiya tasa, akan wannan tsoka tasa, akan wannan hasken zuciyar nasa. Mu kwatanta irin saƙon da manzon tsira manzon rahama ya zo ma da wannan al'umma, mu dubi girman al'amari ɗin. Amma manzon Allah yake cewa ban buƙatan komai, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Shin Sayyida Zahra alaiha salam ba ta daga cikin qurba ɗin manzon tsira manzon rahama? Amma sai ya zamto al'umman kamar sun akasa abin ne ma. Wato lokacin da manzon Allah yake cewa ba ni buƙatan komai na wannan ladan da na zo muku da shi face ku so iyalan gidana, face ku yi biyayya ga iyalan gidana. Sai zamto al'umman kamar ma ta akasa abin ne, irin kamar ma manzon Allah ya ce a yi ƙiyayya ne, wai ya billah. A maimakon soyayya a'a, sai a juye gaba ɗaya da ƙiyayya ga iyalan wannan gida. Kuma tarihi ya tabbatar, wannan ba iddi'ai ne da baki ba, kowa ya sani, dukkanin makarantu guda biyu nan sun tabbatar, sunna da shi'a, irin cutar wanda aka yi wa Sayyida Zahra, irin cutar wanda aka yi wa ƙurba ɗin manzon tsira manzon rahama ɗaya bayan ɗaya idan mutum ya bibi tarihinsu. Shin wannan cutar wanda aka yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha shine ladan saƙon da manzon tsira manzon rahama ya zo ma da al'umma? Mutuna fa yadda manzon tsira manzon rahama ya zo ya samu wannan al'umma ɗin a yanayin da ya zo ya same ta tana ɓaganniya, tana ɗirkaniya, ba ta san ina ta nufa ba.
Ana kashe-kashe wannan tsakanin wannan ƙabila da wancan ƙabila, ana bizna mata da rai, ana kaza ana kaza, ana tsafe-tsafe, ana bautan gumaka. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Gab mutane suke da su fada wuta su halaka gaba ɗaya, amma da zuwan manzon tsira manzon rahama sai zamto tsam ya tsame su daga wannan duhu ɗin, min adh-dhulumati ila nur, ya kai su zuwa ga haske, ya ɗauke su daga wannan rana ɗin ya kai su zuwa ga inuwa, ya ɗage su daga wannan baƙin duhu da suke ciki na jahilci da kafirci da bautan gumaka, ya maida su zuwa ga mutane masu ‘yanci, masu soyayyen juna, masu taimakon juna, masu sadaukarwa akan junansu, masu tallafa ma junansu. Shin akwai wani aike da ya kai wannan aiken daraja? Shin idan har wani abu yana cancantan a ba mutum lada a kai, shin akwai abin da ya kai wannan saƙo ɗin? Wanda su kansu al'umma ɗin sun gani, shi yasa su zo wajen manzon tsira manzon rahama suke tambayan shi wani irin lada za su ba shi na wannan rahama da wannan haske da wannan inuwa da ya kawo musu. Sai ya ce to abin da nake so, ban bukatan komai a hannunku na dukiyanku, menene gidajenku, waye da sauransu, illal mawaddata fil qurba. Abin da nake so ƙwallin ƙwal shine ku so iyalan gidana, ku yi biyayya ga iyalan gidana. Amma mu duba, idan mutum ya koma tarihi kwata-kwata da faruwan abin da ya faru ko da fara faruwan abin da ya faru kwata-kwata bayan kwana nawa ne da wafatin manzon tsira manzon rahama, a dirga akan 'ya'yansa, a dirga akan Imam Ali surikinsa, a dirga akan Hassan da Hussein da sauran a'imma baki ɗaya. Wato jira suke kawai manzon tsira manzon rahama ya kawai zama baya wannan gidan duniya shikenan, su fito da abin da ke cikin zukatansu. To kada in ja mu da nisa, wannan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ce. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa babu wani mutum da aka cutar irin cutar wanda aka yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha bayan mahaifinta. Faqad kanat sabiratan muhtasibatan radiyatan bi qada'illahi wa qadari. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa tare da haka, tare da irin wannan girman cutar wanda aka yi mata, sai ta yi haƙuri. Shi yasa a farko na misalta mana cewa haƙuri mataki-mataki ne, level level ne, hawa-hawa ne. To ita ta kai hawa na ƙarshe na haƙuri, ta kai mataki na ƙarshe na haƙuri. Tare da duk wannan abin da aka yi mata, tare da duk wannan nau'i na cutar wanda aka yi mata, tare da duk wannan jafa'in da aka yi mata, amma ta kai haƙuri. Tare da cewa wace ce ita, matar wane ne, mahaifiyansu wane ne, amma ta yi haƙuri, tana mai neman lada da wannan haƙurin ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma tana mai sallamawa ga al'amarin Allah da ƙudurar da ƙaza'insa, abin da ya hukunta da kuma ikonsa. Ta sallama, ta mai da dukkanin al'amarinta ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ta yi haƙuri domin yin neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan haƙurin da ta yi. Wannan kuma shi ma ya zo a Kitabul Kafi na Kulaini, juz'i na 1 shafi na 458. Idan masu kallo suka koma za su ga wannan hadisi, hadisi mai taɓa rai, Mai girgiza mutum, mai girgiza dukkanin wani ɗan adam da ya ji, saboda nauyin abin da ke ciki na irin cutar wanda aka yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Akwai wani hadisin ya zo daga Huzaifa bin al-Yaman, yake cewa lamma tuwfiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi bakat Fatima alaiha salam buka'an shadidan wa qalat laqad inqata'a anni wahyu as-sama'i wa ma dhaqat ta'aman thalathata ayyam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu duba abin da Huzaifa yake bayani nan, cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha lokacin da manzon tsira manzon rahama ya koma zuwa ga Allah, ya koma zuwa ga mahaliccinsa, Sayyida ta yi kuka, ta koka na rashin manzon tsira manzon rahama da kuma yaƙini da take da shi na abubuwan da za su biyo baya bayan wafatin manzon tsira manzon rahama ɗin, na danna haƙƙinsu, na ƙoƙarin yin kwana da wannan addini da canza masa hanya, suna ji suna gani. Ta yi kuka, kuka mai tsananin gaske. Wace ce wannan wanda take kuka fa? Mu dubi wace ce take kuka. Ba mutum irina da irinka adi ba ne, shugabar mata ta duniya tun daga Adam alaihi salam har zuwa ƙarshen tashin alƙiyama. Diyar manzon tsira manzon rahama wanda duk duniya babu kamansa. Sannan mahaifiya wanda ta reni waɗannan bayin Allah wanda suke su ne shugabanni na samarin aljanna. Tare da duk wannan matsayi nata, amma saboda duban girman abin da zai biyo bayan rasuwar manzon tsira manzon rahama da kuma kokawa da rashin manzon tsira manzon rahama ɗin, da tabbaci da take da shi akan abubuwan da za su biyo baƙaƙe na cutarwa gare su da dukkanin tsatsa manzon tsira manzon rahama. Ƙari akan wannan kuma da irin yaƙinin take da shi na dukkanin muhawala da mutane za su yi domin ganin sun yi kwana da wannan saƙo na manzon tsira manzon rahama. Ga inda ya ce a yi dama, su ce a'a hagu za a yi. Ya ce baya na wane ne, a ce a'a ba wane ba ne. Wani abu ya taru ya yi mata yawa, ya taru ya sanya ta cikin wani yanayi da ta yi kuka, kuka mai tsananin gaske. Yake cewa har ta kai tana cewa wahayi ya yanke, wahayi ya yanke mini, babu manzon tsira manzon rahama da yake zuwa wajen Jibril yake zuwa wajen shi. Wasu lokutan tana tare da manzon Allah a saukar da wahayi. Ta ce wahayi ya yanke mini daga sama. Huzaifa yake ƙara kwatanta irin hali da tsanani da irin hali na matsi da takaici da kunci da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta ka samu kanta a daidai wannan lokaci. Yake cewa sai da ta kai mata yi kwana 3 bata ɗanɗani abinci ba ko abin sha. Mun san kuwa yanayi ya kai yanayi, girman abu ya kai girma, Sayyida Zahra ta yi kuka a kai. Wannan idan mutum ya koma littafi mai suna Dala'ilul Imama shafi na 45 zai sami wannan hadisi na Huzaifa da ya kawo mana. Akwai wani hadisin daga Imam Bakir alaihi salam yake cewa lam yura fi banati Adam mithlu Fatimata fi sabriha ala dhulm wa dai وقد ضربت وهي حامل بالمحسن فصبرت واحتسبت. Al-Imam Bakir alaihi salam yake cewa ba a taɓa gani a 'ya'yan Adam ba ɓangaren mata kamar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ba a taɓa ganin wani da yake da haƙuri kamar na Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba. Ta kasance ta yi haƙuri na zaluncin da aka yi mata, wadaim da zalunci, matsanancin zalunci. Yake cewa bari ma in baku misali daga cikin zaluncin da aka yi mata shine hatta an dake ta. Sayyida Zahra diyar manzon tsira manzon rama, amma aka buge ta, aka dake ta tare da cewa tana ɗauke da cikin Muhsin. Amma haka ta kai haƙuri. Hadafinta shine mene? Neman kusanci zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zo a irshadil littafin al-Irshad lil Mufid, juz'i na 1 shafi na 352. Idan mai kallo ya bibiya insha Allah zai zama ya samu wannan hadisi. To ana min ishara da cewa lokaci yayi da wannan zama ya zo ƙarshe. In Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu sai zama na gaba za mu kawo muku ci gaban shirin. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance da mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.